Bikin cikamakon ranar 'yan sanda na wannan shekara ya ƙarƙare ne da tattakin zagaye inda ya karaɗe illahirin birnin Maiduguri. Kamar sauran hukumomi da sasanni gami da ɓangarori, Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta gudanar da bikin cikamakon ranar 'yan sanda na bana a dukkan faɗin ƙasar. Baya ga somowa da taron masu wuƙa da nama da aikin tsaftar muhalli da kuma aikin duba lafiyar jama'a, rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta ƙarƙare da tattakin zagaye. Yayin tattakin, 'yan sandan sun yi gudun sassarfa mai nisan tazarar kilomita 15 a birnin Maiduguri.
Mu gode wa Allah, mun samu shugabanci da ta fitar mana da jadawali. Jadawalin suna kiran shi strategic plan na shekara 10. A cikin wannan strategic plan na shekara 10, son ake a maida Borno ta wuce inda take da kafin wannan iftifaki. So tsaro na ɗaya daga cikin muhimmancin abu. A lokacin da aka maida mutane garuruwansu na asali, tsaro shine wanda ke biyowa baya.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno, CP ML Yusufu, wanda ya jagoranci tattakin, ya yi min ƙarin bayani kan bikin ranar ta 'yan sanda.
Tunda muka shiga wannan satin, kun ga mun yi wasu abubuwa wanda muke cewa rana ce ta 'yan sanda. Wannan rana ta 'yan sanda ya kasu kashi biyu. Jihohin tarayya guda 36 da Abuja, shugabanmu Inspector General na 'yan sanda Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, ya ba da umarnin cewa duka kwamishinonin 'yan sanda na jihohin nan 36 tare da birnin tarayya Abuja mu yi bukukuwa na sati ɗaya na 'yan sanda. Wannan shugaban ƙasa ne ya yadda ya aminta cewa 1 ga wata zuwa 7 ga wata na kowane Afrilu na shekara ya zama rana da aka keɓe na musamman, aka ba shi suna satin 'yan sanda.
Kwamishinan na 'yan sanda ya ƙara jaddada ƙudurin ƙoƙarinsu na kawo ƙarshen aikata laifuffuka a cikin al'umma. Wannan dai na daga wani ɓangare na bikin cikamakon ranar 'yan sanda na wannan shekara ta 2025, wanda tattakin ya karaɗe ilahirin majalisar ƙwaryar.